Bi izini, da izini na. Wa idh tukhrijul mauta, sa da kake hitar da wa'anda sun kamu da min quburihim, da kaburburan su, a haya suna rayayyu, amma ne bi izini. Jama'a, duk ana yawan kawo bi izini saboda a koran zaman shi Ubangiji. Da inda Allah ne ba a kawo ya gama maganganun. Mun fahimta. Wa idh kafaftu bani Isra'il, lokacin da ka isa ma bani Isra'il, idh ji'tahum bil bayyinat, lokacin da ka zo musu da hujjoji, ka zo musu da mu'jizoji kala kala, dan kuma aka aiko shi ana cikin harkar magunguna. To sai Ubangiji ya baka shi wa kan mu'jiza, ga harkar shi ma ta magani, matacce ya tashi, amma da sharaɗin ku da kuka ce a tayar muku da shi sai kun yi imani. To yanzu ga kabarin wani, sai an samu wani irin kabari ya raɗe, tsohon kabari, to ka kabarin wani nan. Mu ne yanzu abin da muka so gare ka, in kai har annabi Allah ne, to a tayar mana da shi. To in na tayar da shi kuna imani? Eh, in dai muka ga ya taso, muka ga eh shi ne, ana ma mun san shi wani sani, amma ya sani shekara ta kaza da rasuwa. Shi ke sai Annabi Isa sai ya addu'a ya roƙi ubangijin shi, nan da sai mu ƙasa ta motsa, nan da kabari ya girgiza, sai mutum ya fito. Idan mutanen Annabi Salihu sun kai, sai a dibi abin da kai ga da ɗan adam, tunanin ɗan adam ai yake ta al'ada bai ma yiwuwa, amma ƴan annabi ne abu tsaf. To mu ne Annabi Salihu, ka ga duci can, in dai kana son mu yadda da kai, kai annabi ne, ba shaci ba ka kai ba, to ka ga duci na san muka hito da taguwa nan dutsen ka, kuma sannan ka hito da ɗiyarta. Shin ba haka nan in kuna imani? A to ni ka hana mu imani. In dai kai mana ga ta sare mun gani kiri kiri, to ai bisa jawa mu imani. Na da annabi Allah yayi arwala, yayi sallah raka'a biyu, ya roƙi Ubangiji. Nan da sai aka duci na naƙuda. Nan da sai ga taguwa har da ɗiyarta. Mun gane. To wai ga abubuwan su aka ce mu mu'jiza, ƴan uwa. Allah ka ƙara mana imani. Fa qala alladhina kafaru minhum, sai suka yi kafiri suka ce in hada, kai ai wannan bai zamo ba illa sihirun, kai ai sihiri ne mubinin, ko sihirin bayyananne. Ai shi Annabi Isa ma da yanzu ai sihiri ya kamar aka ce mai tsira da aminci, su ce sahirun, kai ai sihiri, annabi sihiri ya kai. Su ce sha'irun, kai ai yanzu Muhammad waƙa ya kai. Su ce majnunun, kai ai ya haukace, wal iyazu billah. Wa idza hauta ila al-hawariyyin.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسلي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Na'am, Allah ɗauki sarki ya ce wa idza ahaitu ila al-hawariyyin, ka tuna lokacin da ni yo wahayi ga waɗanda suke hawariyawa, mutanen Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ni yo musu wahayi ga harshen manzo. An aminu bi, ku yi imani da ni, wa bi rasuli, ku yi imani da manzona shine Annabi Isa. Qalu amanna, da yake Allah ya taimake su suka ce to sun yi imani. Hawariyun su ne mutanen Annabi Isa masu sana'ar wanki. Kun ga sana'ar wanki, yan uwa musulmi, asali ta samu, ba wadatar sana'a ba ce. Maza ne ko mata masu sana'ar wanki, cikin gida kika wanki, wallahi ba wadatar sana'a ba ce, da abu ke gam. Ya yi tashi tun sai har zuwa yanzu da muka wanga zama, kina ta kina jira wata hajiya sai ta gama wulaƙanci, ta gama kwana ta baki ₦1000 ko dubu. Yi wanki 500 gidanki ya yi miki wani asiri. Mun gane, don wannan zubar da abun gane wanda musulunci bai so ne. Ka zauna kana rataye ga wani, amma in ya sallamo ya kawo ma, ko ya gamu da kai ya kawo ma, ko wani abu ne ya kama kai ka roƙa ba, wannan ba matsala. Ko roƙon ba da ba ne, yan uwa, amma kake mai da abun yawwa. Dan Allah ya ce mana lisa'il wal mahrum, wanda ya roƙa ana bashi, wanda ma ya kame kai ne bai roƙa ba ana bashi. To roƙon ba laifi ba ne, amma ya zama jiddarin aura a cikin ko ɗawa ki roƙa, yau kin yi, jibi kin yi, gobe kin yi, gata kin yi, siya da ya ganki, akwai matsala. Allah ya ƙara mu da godiyar zuci. Wallahi ya baki ke uwa ya miki komi, kina da arziki duniya da lahira. Allah ya ƙara wadata mu. To ga hawariyun ne suka ce amanna, mun yi imani, wa shahadi annana muslimun, ka shaida mu kan mun miƙa wuya, mu kan musulmi muke. Idh qala al-hawariyun.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء. قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce, idh qala al-hawariyun, lokacin da su masu wanke gada kuka sun kace, ya Isa ibn Maryam, ya kai Annabi Isa dan Maryam, hal yastati rabbuka, shin ubangijin kana samun iko, ubangijin kana samun dama ka roƙa mana shi an yunzila alaina ma'idatan minas sama, ya sauka mana da wata tebur, ya sauka mana da wani abinci, ya sauka mana da wata garaɓasa daga sama, muka son a sauka mana da wani abinci. Irin mutanen Annabi Isa Musa alaihi salatu wasalam ina saukan manama da dage-dage ko man da wasalwa, su aka zauna ana saukan musu. To su ma mutanen Annabi Isa, ku saurara ku ji roƙon da sun kai, sun ce hal yastati rabbuka, shin ubangijin kana da dama, ubangijin kana samun iko an yi da alaina ma'idatan, ya sauka mana da wani tebur, wani dari wanda za a ɗauke da abincin da za mu ci. To sai Annabi Isa ya ce al-ma'ida al-hawan alaihi ta'amun, wanda ya abun gan kamar a ce miki wani abushi ko wani katon wasaki, wani babban babu wanda yi bahun nan, kowannen kwano, kowannen wasaki yana ɗauke da abinci wanda da an kawo shi ɗaya za a yi ba tare da sai an zauna an sarrafa ba. Wani misali a ce da lokacin shan ruwa ya yi, sai a kawo abintayya kala-kala sai a aji, ci gaba da ci ɗaya za a yi, kuma abinci na alfarma. لأنه تحت تربية عيسى حين ذاك وفيهم أيضا منافقون، cikin su kuma akwai munafiqai. Qala lahum Isa ittaqullah, sai Annabi Isa ya ce to abin da naku so ne farko da ku ji tsoron Allah akan cewa a kawo muku wata aya. Ku sani in ku ji tsoron Allah ba za ta zama muku bala'i, za ta zama muku tashin hankali, za ta zama muku hitina ita wa aya kuma ce a kawo muku. In kuntum mu'minin, in kun zama masu imani to ku ji tsoron Allah. Sun ce a'a, muna son ne nuridu an na'kula minha.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Na'am, sai suka ce qalu nuridu, muna nufin tambayar dalilin da ya samu kai wannan tambayar, an na'kula minha, mu ci daga gare ta ne. Muna son mu ce yau mun ci abinci daga sama an kawo mana shi. Misali ce ni yau na ci abinci gidan matar gwamna. Ce kai to ke ina ki samu abinci, ko gidan matar gwamna ko kuma gidan Her Excellency can ni sha ruwa. Sai mun tambayi to ta wani dalili hakin ci abincin gidan? Kila ma ruwan gidan ɗaya kika sha, amma saboda abu ya zama miki bugun misali. Mun wace lafiya kai da gidan Her Excellency ne, ai can mun sha ruwa. An ko kin jawo kayan arziki misali. Mun fahimta, suka ce suna nufin dai su ci ne daga gare ta, wata da inda qulubuna, sannan zukatan su samu natsuwa. Bi ziyarati da kili su ƙara tabbatarwa ma annana jazimu wa muwaqqi'una bi qudrati llahi alaiha. Su sun tabbatar da ikon Allah, su sun ga abin ga ta sare daga sama an sauko musu da abinci, sun ka ɗauke shi sun ka ci. Sannan kuma sun tabbatar da manzancin Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Da yan mama zo ne ko miki shekara yanzu ki koma cikin ɗaki da Allah, kin koma nan wurin. Ki koma cikin ɗaki ki arwala, ki ɗauki Ƙur'ani ki karanta wasu ayoyi, ce Allah saukar min da jollof. Yana yi wa wa kenan mun gane Allah sai dai ya baki abin da zaki dafa ta, amma ba ta saukowa gare ki sama ta sauko miki, to ke da awa. A ina ce banci wanda ce ai ba kamar ta. Misali in kin ga har an yi wannan to tsafi ne, tsafi ne, ba ne abun gaskiya ba ne. Kina da kina cikin wanga abu kawai an kawo fiye kai wannan sai haka tsayi, amma dai ba ke karan kanki ba ne wai ga an sauka miki da abinci. A'a, bai yiwuwa gaskiya da zo mu ji ta. An je kawo shi ne kame ki shigo, ko kuma an kawo da idanunki ne ana cewa buɗe idanunki kawai sai kika abun gaban ki, ai haka nan suka yi. Ce kai wallahi lafiya lau ka kwana sai ka ga abun ya sauka.
To ya kauda miki da tunanin ki ne. Mun fahimta? Allah ya ƙara mana yadda da Ubangiji. Suka ce suna son su samu natsuwa ne in suka ci wannan abincin. Hadisa da na mun gaskanta fi di'a'in nubuwati ga kiran annabta cewa kai annabi ne, to mun yadda. Wanda kuna anha alaiha min shahidi, zama cikin masu shaida a ce mu gaban mu abun ya faru, mu ma aka saukan mu da ita. Aina shar alaiha inda alladina lam yahduruha, mu ba da shaida ga waɗanda ba su zo ba. Mu ce to mu da mu an saukan wannan ma'ida na sunan asalin su lil mu'minina minhum, don imani ya karu daga cikin su bi shahadatina, ga shaida da za mu ba wa su ƙara samun natsuwa wa yaƙina da tabbatarwa da kuma imani da dalilinta. Qala Isa ibn Maryam.
قال عيسى ابن مريم اللهم تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Sai Allah madauki sarki ya ce qala Isa ibn Maryam, sai annabi Isa ɗan Maryam ya ce Allahumma ya Ubangiji, ya kai Ubangiji, ina roƙonka anzil alaina ma'idatan mina sama'i, ka saukan mu da wani tebur daga sama. Takunu lana, wanda zai kasance gare mu lokacin da aka saukar da shi, idan ya zamo wani fati, wani abun ɗaukaka, wani abun bugun gaba, wani abun alfahari, wanda za mu ɗaukaka shi, za mu girmama shi da awwalina, ga wa'anda suke mutanen farkon mu ne, wa'anda an kai yanzu gaban su, wa akhirina, da kuma wa'anda za su zo bayan mu, ku ce ai mu ne aka saukar mu ma'ida daga sama, aka kawo mana abinci da abin sha. Wa ayatan min sanin zamo wata aya daga gare ka ala kudratika wa nubuwati, akan ikon kai Ubangiji kuma ni annabta ta. Sun ƙara gane cewa lalle ni manzo ne, dai in ba manzo ne ko ni na roƙa to ba a samu ijaba nan take, sai in akwai tsari. Warzuq iyaha wa anta khairur raziqin, ya warzuquna Ubangiji ka azurta mu, kai ne yayyen mai arziki. Duk wani wanda zai baka arziki to barin Ubangiji ne, shi zai baka arziki da babu yankewa, shi zai baka arzikin yan uwa da babu gori, shi zai baka arziki da babu gajiyawa. Kullum abu zai ci gaba, sabanin ɗan adam gajiya ya kai. Da ɗan adam zan yana baki kuɗi ko yana baki wani abu, kuma ya gwada miki ya aka neman su. In sana'a ce ta gwada miki da kika aka nema aka sana'a da ke iya shi kenan. Amma kullum ya ce kullum ki aiko a baki, kullum ko ki zo ki ansa, wallahi wata rana akwai gajiya. To sai Annabi Isa ya ce Ubangiji ka saukan mana da wannan teburin, ka saukan mana da wannan abincin, kuma saurara mu ce Allah zai ba shi ansa. Qala Allah.
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Na'am, sai Allah madaukin sarki ya ce qala Allah mustajiban lahu, Ubangiji yana mai karɓa gare shi, dan su annaba addu'a su ba ta shamaki. Annabi Allah na ya addu'a nan take ana an samu nan take, babu wani shamaki. Inni munazziluha, lalle ni zan saukar da ita, ko munziluha ko munazziluha da shadda ko a cire alaikum akan ku, fa man yakfur ba'd, duk wanda ya kafirce bayan an saukar da ita wa kama'ida din wanga abinci minkum daga cikin ku, to bai sani fa inni wa'azibuhu, lalle ni zan azabtar da shi azaban, wata irin azaba, la wa'azibuhu ahadan min al'alami, ban taɓa irin azaba ta ɗaya daga cikin talikai ba. Bala'i da tashin hankali zai biyo baya ne ya sani in dai bai yi imani ba. Ay alami zamanihim aw al'alami da mutlaka da annahum masahu qiradatan, domin an mai da su dare wai da su yi imani ba. Wa khanazir, sun ka koma aladu. Walam yu'adhib bi misli zalika ghayruhum, ba a taɓa azabtarwa ba misali kuma bambantan su, su aka fara shayewa su koma birai, su koma aladu. Wa qala Abdullahi bin Umar inna ashadda an-nas azaban yawm al-qiyama, lalle mafi tsananin azaba ranar alkiyama in ji dan Umar ya ce al-munafiquna, su ne munafiqai, wa man kafara min ashabil ma'ida, Da kuma wa'anda sun ka kafirce cikin wa'anda ashabul ma'ida in aka sauka ma wanga tebur ɗin. Ranar kiyama sun yi kowa yawan azaba. Na uku ɗin su ne ali fir'aun. Mutanen fir'auna uku ɗin gaba ɗaya duk duniya sun yi kowa yawan azaba. Allah ka kare mu, Allah ka kiyashe mu. Fa nazalatil mala'ika biha, sai mala'iku sun sauko da wanga tebur ɗin, wanga abincin. Mina sama'i daga sama. Alaiha sab'atu argifatun wa sab'atu ahwatin, tana tare da wani dage-dage ko wani farfesu guda bakwai, kamar a ce miki wani fankasu ko wata waina, sannan da kihi ƙwara bakwai. Mun gane, da kihi ƙwara bakwai da abin da kuma wanda ba kihi ba, kamar a ce miki wata waina ko wani sinasir ko wani dai abu da za a gasawa haka, sannan da wanga kihi tare da abin mahaɗi ne, sai aka sauka musu gaba ɗaya duk taron nan, duk taron nan a wannan wurin, ko da su kowa ya ce ƙoshe ya gyatsa. Ce to abu guda bakwai ya zai isa? Yana isa mana. Saboda ne Allah ya riga ya samu abun ne albarka. Kan mu wance akwai lokacin da tsira da aminci ya sa hannun cikin ruwa 'yan kaɗan, gashi da dandazon mutanen jama'a, kuma kowa na jin kishi, kuma kowa sai da ya sha, da dabbobi da mutane kowa sai da ya sha, kuma ruwan sun koma da suke. Ya sa hannun shi da albarka cikin ruwan, sai ruwan sun kai wata kowa sai da ya sha, kuma sun ƙara komawa da suke. ‘Yan kaɗan ɗin na in ƙwara guda ne na fiye wata sai sun koma guda ɗinsu. To ki gwada ki gani yana yiwa gare ki. Sai da yin tsahi mun gane. To sai Allah ɗauki sarki ya saukar ba aka nune ha sai suka ci hatta shabi'u har sai kowa ya ƙoshi. Ka ci ka ci ka ci ka ci. Dai irin wanga kusan misali in banza ta samu sai ka rasa ina za ka tusa abin. Ka ci ka ci, in ka huta ka ƙara ka ci, in ka huta ka ƙara ka ci. Mun gane, sai in kin ci zaki mi ciki ki kin yi ɓanna, kin yi ɓanna. To ga abinci da in ma har da ya ku koyi ba kuma a kan ku abin da adadi ma bai yiwa ma a ce kun canye. Ke wance nan kaza akwai, nan ma kaza akwai, nan ma kaza akwai, sannan ga cikin mai azumi ta aikace ne. Saɓanin in ba azumi aka yi ba. Mun fahimta, aka kawo ku aka ce ba wani ku zauna ku sha ruwa. Sai aka ba ku doka amma. Kan ku kwalla. To ya ga gida na can. To kuma ga mai gida na can. Dai kishiya ba a kawo ta Allah mata mahita. Iyan ki dai da mai gida ko shi sai an fara kawo iyan. Mun gane. Shi kuma ɗan ya zama shaida a kawo mashi an nuna mai ai ga inda mun ka hidu. Ka ga ma abin da mun ka ci. Mun fahimta. To sai aka sa musu doka. Qala Ibn Abbas wa fi hadisin. A cikin wani hadisi an ce an saukar da wannan tebur ɗin daga sama, hubzan waina wa lahman da nama. Waina don ko cikin nan ne dai mu nan ne dai an ce waina in dai ta aza sunanta to abinci ne gaskiya na alfarma haka dai. Nan dai kusa kusa ko in dai ta aza sunanta waina to abinci ne wanda yana da kima. Sai aka umarce su Allah ya hunu kada su yi ha'inci wala ya dakhilu da gani kuma kasu aje dan gobe. Musamman mu mata muna da wannan. Da wuya abu daɗi ya samu nan take in kuɗa ciki ya canye shi nan take cikin wa'annan mintuna, sai na aje zuwa wasu mintuna na gaba. Muna da wannan. Namiji za ki ga musamman ko ga sallah misali sai ana nama haji haji. Da adadin nama ki da na mai gida ba sauran ƙarewa. Shi ya ga dama ya zauna a kama ina an raba an raba ya zauna ya mashi cin tuwo. Sai an jima sai kuma wani lokaci. Amma yawa tsoka biyu uku, tsoka biyu uku, tsoka biyu uku. In yaro ba za mu ba muna yi muna da abu to in ka canye shi kenan. Ana yi ana ɗan bashi, ana yi ana ɗan bashi ma Allah ka wadata mu. Don rashin wadata ne wanga abu. Duk shi ne muka tsaye ƙumainiya ɗan an samu abu mai ɗan muhimmanci a ta ɓoyo, a ta ɓoyo. Mun gane. Amma in ga wadata su ka su yaran ma sun ke su ya ishe su. Ko ci ba su yi. Mun fahimta. Allah ya ƙara mana sabon arziki. To sai aka ce kar su aje dan gobe. A duk iya ce ka ci na inda kake ka ci. Kaka aje ko zuwa anjima ko ran gobe. Mun fahimta. Gobe za a ƙara kawo wani ne. Amma saboda a zai wato kame a kawo ai ka buƙaci jin yunwa. Da haka bar ka aje. Fa hannu sai sun kai ha'inci. Wadda sai sun ka aje. To suna yin haka ne sun kauce mashi abun ga umarnin da an ka ba su. Sai an ka bai su birai.
Wai misali an ajiye ki wuri mai alfarma, ashe bisa CC kyamara na nan na kallon ki wai uwata. Mun gane. An ce miki ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza, amma dai sharaɗin gidan ga kaza kuma na Allah wacce ku yi kaza ku yi kaza. Ce ba matsala hajiya ranke ba matsala. Dama da tare da ƴan leododi ne yanzu sahiya hikima aka mafi yawa. Kisa za ki yawon musamman ai za ki sa wasu ƴan leododi ne cikin jaka. Sai mutum ne kusa buɗe abin tana ta zuba tana ta zuba, ashe CC kyamara na nan na kallo. Ba ta sani ba. Jama'a ita sani tana ɗauka. Ba ta ɗauka. Mun fahimta. Da haka in ki shiga gidan irin manya ba sai an ciki kaza ba. Suna nan da na'urori kashi-kashi. Wallahi kama jikinki. Mun gane. Kama jikinki. Ana na ana na ana ta kallon ki. Dan ban san an ba sai da muka sai wani taro, muna zuwa taron nan an ka kawo abinci an ka yi mi an ka yi mi. An ka ce min ga na wani ni ce to ni dai kyamace wanda ni ce ni ci. An ka ce dai mu namu ne mun ka sha da muka sha muka baro musu can. Muna hituwa sai ce mana malama kun gama shi ne kun isa abinci. A kai mun ka isa abinci a mun ci ta ce a haɗe malama bai ce ba. Sai ni ta mamaki. Ashe na'ura na nan na kallo. Ban sani ba. Mun gane jama'a inda aka asa mun kai wa. Mun gane sai Allah ya taimake gaba ɗaya nan ko ruwa babu wanda ya ɗauko. Mun fahimta nan inda an kai abu na an kai shi an ka bar shi. Kun Allah ya taimake mu jama'a. Da mu ko ƴan burka ne mun ɗan sanyo. Mun fahimta sai wato ai lemu ne tun da dai mu aka kawo ma. Ai kaza ne mu aka kawo ma. Bari mu yi kaza. Mun fahimta sai muka yi cikin mutunci. Mun fahimta. Da haka nan tun da sai da za a ga ba a ma haɗa maka a ce ai akwai kaza. Ba a gaya ma. Sai Allah madaukin sarki ya shahe suka koma dare suka koma aladu fa'ashu salasata ayyam, sai da suka rayu kwana 3 ana ta ganin su cikin gari. Su ne suka saba ma Allah, su ne suka kauce kaza, su ne suka saba doka. Ai mutanen da aka saka ma'idan nan ne, ai su ne kaza kaza. Suna ta yawo cikin gari, sannan Allah ya halakar da su. Allah ka kare mu, Allah ka kiyashe mu. Idh qala Allah.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce wa kurka ambata idh qala Allah lokacin da Ubangiji ya ce ma Annabi Isa ranar alkiyama, ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam, a anta qulta lin nas, shin kai ne kace wa mutane ittakhizuni, ku riƙe ni da mahaifiyata ilahaini abun bauta? Shin kai kace su mutanen su zaka bauta maka, mutanen su zaka bauta ma mahaifiyarka min dunillahi kuma bayan Allah? Qala Isa, sai Annabi Isa ya ce subhanak, tsarki ya tabbata maka ya Ubangiji, tsarkakewa gare ka, ma amma la yaliqu bika, duk abu da bai cancanta gare ka na shirka, Ubangiji tsarki ya tabbata gare ka. Ma yakunu li, ai bai kamata gare ni ana kula ma laysa li bi haqqi, in faɗi abu da bai zama haƙƙina ba, in wuce gona da iri. Ni dai na ce musu kawai su bauta ma Ubangiji shi kaɗai, sannan kuma ni su abun gaɗi na da cewa ni manzo ne, su yi imani da ni manzo ne, amma ba ce su bauta min ba, ban ce su bauta ma mahaifiyata ba. Ubangiji in kuntu qultuhu, idan na zamo na faɗi, faqad alimta, ai ka sani. Kun ga sai ya yanke hanzari, ya kawo hanzari ya gita ga Ubangiji, ya ce Ubangiji in ma na faɗi ai ka ni sani. Ta'lamu ma fi nafsi, domin Ubangiji ka san abin da a cikin raina. Wala a'lamu ma fi nafsi, amma ni na yi kaɗai san abin da a cikin ranka. Kun ga ya ƙara cewa shi yanzu ba Allah ba ne, yana na matsayin shi na manzo annabi.
Ai ma tukufihi min ma'lumatika innaka anta allamul ghuyub, lalle kai ne masanin duk abin da ya faku, duk abin da aka ke to Ubangiji kai ne masani. Da haka nan ko da yi ɗanki yayi ko ɗaya ki ta ce inna guran Allah ki yi hankuri, kuskure an ka samu wa Allah ki yi zan ki ta karya miki lau. To ran Allah ki yi hankurin nan ta ce ba ki haɗa da Allah ki cuce ni. Mun gane, ki yi hankuri, ki bari sai zuwa gaba, in ta ƙara yi to babu wani uzuri. Mun fahimta? Ma qultu lahum.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Na'am, sai Allah bai take ce ma qultu lahum, babu abin da na faɗi gare su illa ma amartani bihi, sai abin da ka bani umarni in faɗi. Ali ibudullah, bi ka bani umarni shine su bauta ma Allah rabbi ubangiji na, sannan kuma ubangijin su. Wa kuntu alaihim shahida, ka kasance kai ne mai shaida a kansu. Ai raqiba mai kiyayewa ma dun tafihi matuƙa kana ma dun tafihim wa kuntu alaihim shahida, ka zama mai shaida gare su, ai raqiban amna'ahum mimma yaqulun, ina hana su abin da suke faɗi ma dun tafihi matuƙa ina cikin su. Fada ma da wafai da ni lokacin da ka karɓe ni, ka karɓi rayuwa ta ni koma sama, to za ka kasance wa kuntu alaihim fada ma tawaffai da ni kunta anta raqiba alaihim, lokacin da ka karɓe ni ka zama kai ne mai kiyayewa gare su. Ban san menene ya faru bayan na tafi, ban san menene sun kai bayan na wuce. Wa anta ala kulli shay'in shahid, lalle kai ubangiji ne shaida ne, mai tsinkaya ne, masani ne ga dukkan komai. Da haka duk halin da mutanen ka suke ciki ka yi ni sani. Sai da ina tare da su to ga abin da ni kira su, sai da ni kuma ka karɓi rayuwata ka aishe ni ka komai da ni sama, to ban san menene ya gudana tsakanin su ba. Da haka ni ban san gaibi ba. Mun fahimta yan uwa, ana nuna ni lokaci, za mu dakata a nan. Abin da muka yi daidai Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya, wanda muka yi kuskure tun daga karanta alƙur'ani da fassara shi, Allah maɗaukakin sarki ya yi mana kurakuran mu. Muna miƙa godiya ta musamman ga dukkan yan uwa da zuwa wannan baki da suna sauraron wannan karatu, da dukkan yan jaridar da zuwa suna ɗaukar wannan karatu, da shi mai ɗaukar nauyin wannan karatu mai girma ciyaman ɗin Gusau Abu Imam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya musu jagoranci. Muna miƙa godiya ga gwamnatin jihar Zamfara, Allah maɗaukakin sarki ya musu jagoranci ga baki ɗaya, Allah kada ya basu dubara su. Allah maɗaukakin sarki ya shirya mu shiri na addinin musulunci. Jihar Zamfara Allah ya kawo mana aminci da zaman lafiya, Allah ka wanzar mu da aminci, Allah garin Gusau Allah ka kawo mana aminci. Allah sauran wurare daban-daban Ubangiji ka kawo mana jaraba ta rashin tsaro, Allah maɗaukakin sarki ka kawo mana aminci, Allah ka kawo mana zaman lafiya, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Dole su gani sai musulunci ya daƙushe, sai ya karye, Allah ka karya su. Allah duk mai son musulunci ya ci gaba, kowane ne ko ina yake, Allah ka sa shi ma ya ci gaba. Allah ka taimake mu sirrin wata hali yan uwa musulmi.